Kogon Alfarma littafi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ba ita ta tashi daga kan sallayar ba sai ƙarfe 4:30 bayan ta yi sallar la'asar, wanda ya yi daidai da shigowar Hajiya Adama ɗakin riƙe da madaidaicin plate. An rufe sa da ɗan uwansa. "Na ɗauka bacci ke?" Hajiya Adama ta faɗa yayin da take aje plate ɗin da spoon saman stool ɗin da ta jawo bakin gadon na mirror. "A'a mom, sannu da aiki," Gimbiyar ta faɗa tana murmushin. "Yauwa, oya zo ki ci abinci." Ɗebe hijabin jikinta ta yi tare da ƙarasowa bakin gadon ta zauna samansa. Yunwa take ji dama sosai. Stool ɗin da Hajiya Adama ta ja gaban Gimbiyar tare da buɗewa. Dambun shinkafa ne wanda ya ji kayan ciki da zogale sosai, ƙamshinsa ya daki hancinta. Da har ta ce ba za ta ci ba, ganin dambu ne ya saka ta hanzarin saka spoon ta fara ci. Miƙewa Hajiya Adama ta yi tare da ƙarasawa kan ƙaramin firij ta buɗe, ɗauko bottle water ta yi masu sanyi ta ajiye a gaban Gimbiyar. "Idan kika gama cin abincin, ki sha magani ki huta." "Okay mom, thank you," ta faɗa yayin da take kai spoon ɗin a bakinta. Fita Hajiya Adama ta yi ɗakin tare da janyo mata ƙofa. To, ɓangaren Nazir kuwa, ƙarfe 2 a gidan Alhaji ta masa. Daga Hajiya har Alhaji babu wanda ya yi mamakin ganinsa, saboda a tunaninsu ko dalilin tafiyar da za su yi ne shi da Suleiman gobe ya saka shi dawowa yau ɗin bayan ya tafi, duk da kuwa ya ce gobe zai dawo. Dukkaninsu tausayinsa ne ya kama su ganin duk sukuku ya shigo wanda ya saba zuwa cikin walwala. Ganin Suleiman ɗin baya gidan ne ya ja motarsa ya wuce kamfaninsa na shinkafa. A ofis ɗinsa ya same sa zaune shi kaɗai yayin da yake aiki a kan system ɗin da ke gabansa. Nazir na shigowa kai tsaye kan ɗaya daga cikin couch ɗin da ke ofis ɗin, three seater, ya wuce kai tsaye ya kwanta. Da kallo Suleiman ya raka sa yayin da ya ajiye abin da yake cikin damuwa ya ce, "Haba ɗan uwa, why za ka saka kanka cikin damuwa? Ba za ka gode wa Allah ba? Kana da sauran dangi waɗanda na san za su so ka?" A tunanin Suleiman wannan ce damuwar ta Nazir ɗin. To kamar dai su Alhaji su ma sun ɗauka wannan ce damuwar. Zaune Nazir ɗin ya tashi tare da cewa cikin damuwa, "Suleiman, ba ita ce matsalar ba. Maryam ta cuce ni, ta yaudare ni, ta ci amana ta. Me ban mata ba? Please man, ka faɗa min ko ina da wata nakasu ne." Kallonsa Suleiman yake da mamaki a kan fuskarsa. "Ban gane ba, please ka man bayani." Nan Nazir ya kwashe komai ya faɗa masa. Nisa Suleiman ya yi tare da cewa, "Ka gode wa Allah ɗan uwa. Allah ya kawo ƙarshen alaƙar ku cikin ruwan sanyi. Ka tuna fa na riga na faɗa maka yarinyar nan ba class ɗinka ba ce. And babu alkhairi a tattare da ita. Kuma ka ji dai nasihar da mahaifiyarka ta maka. To me zai sa ka damu bayan Allah ya raba ka da alaƙaƙai? Ka gode wa Allah. Wallahi ba dan ba na son komai ya ƙara haɗa ku ba, da na ce sai ka karɓo kuɗaɗenka da ta sace. Amma dai wallahi yarinyar nan ta cika shegiya," Suleiman ya faɗa cikin takaici da baƙin ciki. Humming kawai Nazir ya yi tare da kwantawarsa domin ya ga alamar Suleiman ba zai taɓa fahimtar halin da yake ciki ba. Ai it's not easy a ce abin da kake so ka ɗebe sa a ranka lokaci ɗaya. "Look Nazir, yanzu tashi ma mu je asibiti a maka test." Wani kallo Nazir ɗin ya watsa masa na ka raina min da wayo da hankali ma. Ka san Allah, wallahi sai ka tashi mun tafi. Banda ma kai, waye zai iya kwanciya da wannan ƙazamar? Wallahi ni yanzu har da kai ma nake ji ma haushi.
Gani nan zuwa, Sadiq.
Bancin wani abu da sai ma na ce Allah ya ƙara, Suleiman ɗin ya faɗa wanda sai a lokacin ma Nazir ɗin ke bashi haushi.
Ka jira ni.
Juya kansa Nazir ya yi ba tare da ya tanka wa Suleiman ɗin ba. Shi kuwa Suleiman miƙewa ya yi tare da cewa, "In ka ga dama ka same ni a mota," ya ficewarsa. Ganin bai da wata mafita ne da kuma ba sa wa junansu gardama ne ya saka shi miƙewa ya bi bayansa, amma fa har suka kai asibitin Aminu Nazir bai kula Suleiman ɗin ba. Haka suka je lab aka ɗibi jinin Nazir ɗin. Duk Suleiman ɗin ke bada instruction kamar dai ya kawo ƙaramin yaro wanda bai iya magana ba. Ba don doctor ɗin ya riga ya san su ba, da zai ce ai Nazir ɗin kurma ne.
30 minutes aka gama komai, alhamdulillah ba ya da wata matsalar result ɗin ya fito. Haka suka wuce gida bayan sun koma kamfanin. Nazir ya ɗauki motarsa da yake da motar Suleiman aka tafi. Washe gari ƙarfe 7 na safe a airport ta yi masu, wanda Alhaji da kansa ya kai su. Already tun cikin dare suka yi booking na flight. Ko da suka isa Agadez ɗin, direct address ɗin gidan suka sauka. Kasancewar gidan ba ɓoyayye ba ne ya saka ba su sha wahala ba. Daga Suleiman ɗin har Nazir ɗin mamaki ne ya kama su ganin irin tsaruwa da kyan gidan. Tun a ƙofar gidan ma wani dattijo suka sama ƙofar gidan da kujerar roba, da alama dai mai gadin gidan ne. Sallama suka masa, ya amsa da yake yana jin Hausa kuma yana iya mayarwa. "Dan Allah tambaya muke." "To, Allah ya sa na sani," dattijon ya faɗa. "Dan Allah nan ne gidan Alhaji Abdulhalim?" "Eh," dattijon ya faɗa. "To, dan Allah iyalansa suna ciki?" "A'a, gaskiya ba sa ciki. Ai yaransa biyu kaɗai suka rage. Mai gidan da matarsa duk sun rasu. Ni ke gadin gidan tun suna da rayuwa. Da ƙyar ɗayar tana Najeriya aka ce, ɗayar kuma tana Abuja yanzu. Domin ita ina da labarin ta kasancewar ƙanin mai gidan nan, shi yana zuwa lokaci zuwa lokaci kuma muna waya da shi. Lafiya dai ko?" dattijon ya faɗa yana kallon su. "A lafiya lau, da Allah ko za mu iya samun lambar shi ƙanin mai gidan da address ɗinsa a Kano?" Suleiman ɗin ya faɗa. "Eh, ba damuwa, bari na baka ta Najeriya domin yana Kano. Yanzun, gobe zai koma America, can yake da zama." "To, ba damuwa." Amsar number ɗin suka yi tare da adireshin, suka yi masa alkhairi da yake kafin su zo sun yi canjin kuɗaɗe. To haka suka juya tare da samun adaidaita suka shiga. A cikin adaidaita Suleiman ya masu booking ɗin jirgin ƙarfe 12 da yake suna waya da Alhaji lokaci-lokaci tun da suka baro Kano. Bayan Suleiman ya sanar da shi yanda suka yi da mai gadi, sai ya ce su wuce ke gida direct tunda abin ya zama gari ɗaya, sai su wuce tare. Haka kuwa aka yi. Ƙarfe 4 a gidan uncle ɗin ta yi masu bayan sun isa. Sosai uncle ya masu tarbo na musamman da mutunci duk da bai san ko su waye ba. Aka kai su sitting room. Ba laifi gidan ya tsaru. Bayan sun gama gaisuwa ne uncle ya ce, "Sai dai ban gane ko su waye ba." Murmushi Alhaji ya yi tare da cewa, "Gaskiya ba za ka gane ba, wannan jikan ka ne muka kawo maka." Ya nuna Nazir wanda tun da suka shigo yake kallon hoton Gimbiya lokacin tana kamar shekara 8. Sosai yake kallon kamar Gimbiya da ya sani akan hoton, kasancewar fuskar ta ce tun tan yarinta. "To jika na?" Uncle ya faɗa da son jin ƙarin bayani. "Eh, jikan ka ne na wurin marigayiya Bilkisu ta 'yar wurin marigayi Alhaji Abdulhalim ƙaninka." "Allahu Akbar," Uncle ya faɗa cikin mamaki. Tun bayan da Hajiya Adama ta dawo daga ƙauye aka sanar da ita cewa Bilkisu ta rasu ta bar yaro, ta sanarwa da Uncle tare da yi masa bayanin komai akan barinta gida. To tun a lokacin ya daina jin haushin Bilkisun, wanda a cewarsa ita ta yi sanadiyyar barin ɗan uwansa duniya. To shi ma babu neman da bai yi wa Nazir ɗin ba, amma babu labarinsa. Sai ga shi yau a gabansa. Ja wayar sai tare da kiran matarsa da ke cikin gidan. "Ku zo ɗaki baƙi ke da Adama yanzu," ya faɗa bayan ta ɗaga wayar. Yana gama faɗar haka ya kashe wayar. Babu wanda ya ƙara cewa komai a cikinsu tunda ya ji kan labarin. Shi dai Uncle Nazir kawai yake kallo, yayin da Nazir ɗin yake kallon ƙasa, jifa-jifa ya ɗago ya kalli makeken hoton da yake mamakin kamannu. Da sallama Hajiya Adama ta shigo falon, da mamaki take kallon Nazir kasancewar shi ke fuskantar ƙofar da suka shigo. To fa, mu je zuwa. "Nazir, kai ne? Ba ko sanarwa? Ya aka yi ka san gidan nan? Ko Hafsa ce ta baka adireshin ɗin?" Hajiya Adama ta jero waɗannan tambayoyi yayin da ke zama. "To ashe ma kun san juna.
Uncle ya faɗa da mamaki. To haka ma duka 'yan ɗakin mamaki ne ya kama su banda shi Nazir ɗin. Eh, na san sa Uncle, ai shi ne nake faɗa maka na yi magana da shi akan batun aurensa da Gimbiya. Ya ce zai magana da iyayensa. Ok to na tuna, Uncle ya faɗa, to amma ba wannan ne ya saka a kira ki ba. Uncle ya faɗa tare da ƙara kallon Nazir ɗin, wanda shi kuma Nazir wayarsa ya ciro ya duba hoton da ya ɗauka a wayarsa tun lokacin da aka buɗe akwatin nan na mahaifiyarsa. Ya yi zooming, take kuwa ya gasgata lalle wacce yake gani kamar ya sani ya santa Momin Gimbiya ce. Da mamaki ya ɗago kansa ya ƙara kallon hoton da tun ɗazu yake kallo. Kenan wannan Bilkisu ce, ya faɗa a zuciyarsa kafin ya tsinkayo muryar Uncle yana faɗin, to shi dai ya zo ganin dangin mahaifiyarsa ne.
Gani nan zuwa, Sadiq. Ka jira ni.
Shi ne yaron da muke nema, yau gashi a gabanmu. Cikin rashin fahimta da ruɗewa Hajiya Adama ta ce, Uncle, kaman bayani yadda zan gane wani yaro daga ciki. Idanuwan tana yawo tsakanin Suleiman da Nazir. Ki nutsu Adama, Nazir shi ne ɗan ‘yar uwarki da kika ɗauki shekaru kina nema. Waɗannan kuma su ne mutanen da ya zauna da su tun lokacin da ya baro ƙauyensu. Cikin farin ciki ta taso tare da rungume sa a jikinta tana kuka kamar ranta zai fita, wanda duk wani mai rai na ɗakin sai da ya zub da hawaye. Sai da ta yi mai isar tukuna aka shiga mayar da magana. Nan Alhaji ya kwashe komai tun farkon haɗuwarsu da Nazir har kawowa yanzu. Sosai suka yi alhinin abin kafin Hajiya Adama ta fara magana. Hakika Alhaji, babu abin da za mu ce sai godiya. Mun gode sosai. Allah babu yanda baya tsara komai. Duk shekara sai na je ƙauyen nemansa. Na yi niyyar kulle ita step mom ɗinsa har sai ran da ta faɗi wurin da ta tura sa. Uncle ne ya hana ni. Nan ta kwashe komai ta faɗa masu. Gobe ma nake da batun zuwa kafin in wuce Abuja. Ashe ban da labari yarona yana tare da ni. Wallahi uncle, na ji wani abu a lokacin da na fara ganin wannan yaron. Hajiya Adama ta faɗa yayin da still take riƙe da Nazir kamar wacce aka ce za a ƙwace mawa. Allah sarki, to ai sai a gode wa Allah da Allah ya sa muna da rabon haɗuwa, Uncle ya faɗa. Ƙwarai ko, wannan haka yake, Alhaji ya faɗa. Gyaran murya Uncle ya yi tare da cewa, to ni gobe zan wuce America, akwai wani muhimmin abu da zan yi, da sai na tsaya na yi kwana 2. Ke Adama, ki samu lokaci ki kai sa shi da rigimammiyar ƙanwar tasa, sai su yi ko wata ɗaya a can na gansu su kuma huta. Ai abokina za ka je ko? Uncle ya faɗa da murmushi akan fuskarsa yana kallon Nazir da tun ɗazun ko tari bai yi ba saboda tsantsar farin ciki. Farin ciki ya hana shi yin magana. Dariya suka yi gaba ɗaya har Nazir ɗin yana fara cewa ba zai je ba Alhaji ya faɗa. A to ka san ɗiyan zamani, ka ga ‘yar uwarsa tun da aka yaye ta ta gudo ba ta ƙara zuwa ba. Ko zuwa na yi ‘yar ƙwal uba ba ta son zuwa ta gani. Uncle ya faɗa yana murmushi. Ai uncle ba halinsu ɗaya da Nazir ba, shi zai je, Hajiya Adama ta faɗa. Wani kalar miskilin murmushi Nazir ya tunowa da ita da ya yi. Take ya ji yanayin da yanayi yana jin abin da ya saba ji a game da ita yana taso masa a duk lokacin da ya tuna ta. Sosai Suleiman yake mamakin wai Nazir an masa tayin mace irin wannan gidan tun kafin ya san ko wace ce, amma ya ƙi amincewa akan wata ballagaza ƙazama. Domin gaba ɗaya kaf labarin Bilkisu Uncle sai da ya ba su wurin da na ƙuruciya da na girmanta, har da hotunanta ya saka matarsa ta ɗauko masu cikin wani album da wurin da take ƙarama har kawowa yanzu da take babba. Domin kuwa Uncle Allah ya zuba masa son jinin Abdulhalim, tun da shi ko ɓatan wata matarsa bata taɓa yi ba, haka shi ma da ya je asibiti aka ce shi ɗin ne yake da matsala bai haihuwa, haka kuma matarsa ta zauna da shi ta haƙura har manyanci ya taso masa, amma da yake akwai hutu da naira sai kuma tsufan baya nuna ga jikin shi, fari ne sosai kamar su ɗaya da Alhaji Abdulhalim, sai dai shi Ya fi Alhaji Abdulhalim ɗin ɗan jiki saboda hutu da zaman kuma kwanciyar hankali. Kallon Nazir Suleiman ke yi a fakaice, yana son magana da shi amma ba hali. Can wata dabara ta faɗo masa. Murmushi ya yi tare da cewa, "Hajiya, ya maganar auren Nazir da Gimbiya?" Saurin kallonsa Nazir ya yi da mamaki, shi kuwa ko kallonsa Suleiman bai yi ba. Kafin Hajiya Adama ta ba su amsa, Alhaji ya riga su. "Ina nema wa ɗana Nazir auren Bilkisu, idan an ba mu sai a yi mana alfarmar ɗaura sa gobe bayan sallar asuba, tun da shi Alhaji ya ce zai bar ƙasa." Dariya Uncle ya yi kafin ya ce, "To, tun da kun nema an ba ku, Allah ya sa haka shine alheri." Amin suka ce. "To amma ke Adama, ‘yarki ta san da maganar?" Uncle ya faɗa. "A'a Uncle, ka sani fa idan ta sani rigima za ta yi, ba za ta yarda ba akan banzan dalilin nan nata. Har yanzu ba ta daina ba." Murmushi Uncle ya yi tare da cewa, "Kai Bilkisu rigima. A to gaskiya kada a yi wa yarinya dole idan dai ba ta so," Alhaji ya faɗa. Ai Alhaji ba wai Nazir ɗin ne ba ta so, mazan ne gaba ɗayansu ba ta so," Hajiya Adama ta faɗa. "Subhanallah, saboda me ba ta da lafiya ne?" Suleiman ya faɗa. Murmushi Hajiya Adama ta yi tare da cewa, "Lafiyar ta lau. Tun muna nan Kano kafin mu koma Abuja mun yi zama da wasu maƙwabtanmu Kirista, mata da miji. Mijin ɗan sanda ne, matarsa ɗaya. To ba sa zaman lafiya. Kullum haka zai yi shaye-shayensa, idan zai dawo gida da ya dawo abu kaɗan za ta masa ya kama ta yi ta duka yana zaginta har muna jiyo su. Gaya baya tsare mata ci balle na sha. To da yake matar tana da kirki takan shigo ta taya ni aiki, ita ke yi wa Bilkisu lesson da duk wani abu da ya dangance ta, har ta kai nakan bar Bilkisu tare da ita na tafi aiki. Sai shaƙuwa sosai ta shiga tsakaninsu. Tun tana 'yar shekara 10 kuskuren da aka samu ita matar ke nuna wa Bilkisu kada ta taɓa yarda da ɗa namiji, dukkaninsu halinsu ɗaya, mugaye ne. Bayi suke mayar da mace idan ta yarda ta fara son su. To haka dai Bilkisu ta yi ta ɗaukar darasin har ta girma da shi.
Gani nan zuwa Sadiq.
To kwatsam wata rana
Ka jira ni.
aka tusa da ƙarin kwana. Mijin Chioma ya yi shaye-shayensa ya dawo suka fara faɗansu, ya kama ta da duka yana bugun kai tana da gini. Nan dai rai ya yi halinsa ya kashe Chioma. To in faɗa muku, tun wannan lokacin Bilkisu ta ɗauki wannan aƙidar har da ganin nima ban da mijin. Shi ya sa ko Uncle ba ta shiri da shi. Dalilin haka muka bar Kano saboda ita kawai. Mom ta kai aya cikin jimami. Lallai sai a hankali za a shawo kan matsalar, Alhaji ya faɗa. Dariya kawai Uncle ya yi tare da cewa, "Gobe ƙarfe 7 za a ɗaura auren a babban masallaci." Haka dai aka kai ƙarshe ba tare da an tambayi Nazir ɗin ko yana so ko bai so ba. Hajiya Adama ta so Nazir ya kwana wurinta amma ya ƙi yarda. A hanya Alhaji kaɗai ne ke surutunsa, jefi-jefi Suleiman na ba su amsa, amma Nazir kam ya lula duniyar tunanin auren nasu da Gimbiyar. Ya kasa tantance shin me yake ji game da auren. Sai da suka yi sallolin Magrib da Isha kafin su shiga gida. Suka ci abinci, sai da suka watse Alhaji ya shiga ba wa Hajiya labarin abin da ya faru. Sosai Hajiya ta yi murna da farin ciki. Sai da Suleiman ya yi wanka ya saka kayan bacci sannan ya fito ya yi ɗakin Nazir ɗin. Samun su ya yi kwance, da alama dai tun da ya shigo ɗakin bai motsa ba domin kayan jikinsa ne na ɗazun a jikinsa. Ɗan iskan kaya, wato kana da waccan lubiyar a gefe ɗaya shine kake wasa ko? Suleiman ya faɗa bayan ya shigo ɗakin. Ɗagowa Nazir ya yi ya kalle sa tare da ƙara lumshe idanuwansa. Da mamaki Suleiman yake kallonsa. Yaushe ka koyi miskilanci? Nazir dai bai tanka sa ba. Don Allah malam, tashi ka duba kayan da za ka sa gobe wurin ɗaurin aure. Sai a lokacin Nazir ya ɗago kai ya kalli Suleiman. Ai kai ne director da coordinator. Ka yi komai da kanka mana. Dariya sosai Suleiman ya yi tare da cewa, duk da ba ni zan ji daɗin ba. Eh na ji, bara na je na duba maka kayan da za ka saka.
Duk baƙin cikinka sai ka rabu da tsinanniyar yarinyar nan, shine damuwarka kawai, Nazir ya faɗa yana bin Suleiman ɗin da kallo wanda ya nufi seat ɗin nasa. Eh, shine damuwata, ya faɗa yana murmushi. Seriously, I am happy for you, Suleiman ya faɗa yayin da yake ciro wata danƙarerriyar shadda light blue da alama ma ba a taɓa saka ta ba, cikin ledar ta take ɗinkakkiya, ya ajiye a gefen gado. Haka dai ya haɗa masa komai da zai buƙata kafin ya ficewarsa bayan ya gama yi masa shaƙiyanci da iskanci. Washe gari ƙarfe 7:10 aka ɗaura auren Nazir Abubakar da kuma amaryarsa Bilkisu Ibrahim akan sadaki ₦200,000. To masu saurare na, zan dakata a littafin mu a nan, sai mu haɗu a littafi na gaba don jin shin Bilkisu za ta amshi auren ko ba za ta amsa ba. Shin ya zaman nasu zai kasance? Shin za ta ɗebe aƙidar da take da ita ko kuwa ba za ta ɗebe ta a cikin ranta ba? To masu saurare na, ku kasance da 'Yar Amana Novels don nishaɗantar da ku da kuma kawo muku labarurruka waɗanda za su kwantar muku da hankali. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da kuma like. Na gode.